Salamu alaikum, ya sunan malamin?
Alaikum salam. Sunana Ɗan Azumi Baba ce ɗaya 'yan gurasa.
Malam Ɗan Azumi Baba, a matsayinka na producer a wannan masana'anta kuma darakta wanda ku ga jiya ko ga yau har yanzu ma ana buga da kai. Kana tunanin me ya kawo mana naƙasu, me ya kawo naƙasu a cikin wannan harka ta wani hali da aka shiga na lalacewar harkar fina-finai? Wasu hanyoyi kuma kake ga za a bi domin a magance harka ta dawo kamar inda take da?
To, gaskiya turan gini turan zane. An bar abubuwa sun lalace, amma dai ƙashin bayan lalacewar harkar fim gaskiya tun daga rubutu ake barinsa, saboda kusan labari duk ya zama iri ɗaya. Ya kamata a ce salon rubutun labarin fim ya samu canje-canje da yawa. Wannan ita ce ta sa muka samu nasara a baya, wanda har muka ɗan danne fina-finan Indiya aka ringa kallon fina-finanmu. Ba don komai ba, saboda tsarin da ake zuwa da shi. Labarin kana kallonsa za ka ga kamar da kai ake. To dole sai marubuta gaskiyar zance sun dawo, sun zauna, sun sake tsari na rubutu wanda zai riƙe ɗan kallo idan aka yi fim ɗin.
Masha Allah, amma ka baka tunanin kamar yanzu zamani ne ya zo a abubuwa sun yawaita, su ma marubutan sun yawa, da can ba ku da yawa kuma tunanin ba yawa, amma yanzu baka tunanin kamar tunanin ne ya yawaita yasa ake samun haka?
To idan tunani ya yawaita kuma sai ka bar abin da ya kamata ka yi rubutu a kansa sai ka yi a kan wani abu. Ai yanzu a cikin al'adar Bahaushe miliyan 1, wallahi mu 'yan Hausa fim, wallahi ba mu ɗauki kaso 1 ba, wanda in kai kuma sai an kalla. To amma duk mun tattare an koma labari iri ɗaya, kullum magana ce ta soyayya, soyayya. Kuma maganganun da ake yi, in rigima cikin gidan ce sai ka ga iri ɗaya. Kawai dai duk wanda ya ga wane ya yi kaza ya samu kuɗi da wannan concept ɗin, shi ma gobe sai ya ce da shi zai yi. To kaga dole za a yi ta tsalle ne ana direwa guri guda, babu ci gaba.
To amma baka tunanin wayannan jama'ar na wannan lokacin sun fi son soyayya akan komai, ba su damu da al'adun ba, duk an watsar?
To ai kuma a nan aka samu matsalar, saboda yanzu soyayya wuyarta yaro ya zo duniya yana zama ɗan shekara 15 tun a nan ma ya iya soyayya. Ai abin da ake so ka tura wani saƙo wanda za ka isarwa da mahaifin mai yin soyayyar da mahaifiyar ita mai yin soyayya, yadda za ka ɗora su akan wani gwadabe wanda ko soyayya za a yi to a yi ta ta kirki, ta sanin ya kamata.
Masha Allah, to yanzu wani shawara za ka ba wa mu a su masu shirya fina-finan Hausa, hanyoyin da ya kamata su bi domin su wuce wannan matsalar da take addaban su a yanzu haka?
Kawai hanya ita ce guda ɗaya, mu zauna mu san cewa shin wane da wane da wane da wane da suka kafa masana'antar nan, ya za a yi mu same su domin mu nemi shawarwari daga gare su. To ina ganin idan aka tattara shawarwarin, insha Allah za a iya samun mafita, domin ni har yanzu ban yarda harkar Hausa fim ta mutu ba.
Baka yarda ta mutu ba, baka gani yanzu 'yan masu fasar Indiyan Hausa nan kamar yanzu idan suka fito harbin su ake, kuma Hausa fim din ko da an sake shi yanzu mutane ba sa raushe su kalla, amma sun fi neman wancan wanda suke saboda sun fi ba da dariya.
Baka yi musu abin da za su kalla ba ne. Ai mu ba ma wai fassara ba, su kansu Indiyan sai da muka kore su a lokacin. Saboda haka in dai za ka zauna ka alkinta rubutunka, za ka iya samun duk abin da ake samu. Yanzu me yasa ake kallon Daɗin Kowa? Saboda an alkinta rubutun shekara 5 fa suna riƙe da kambun riƙe mutane su yi kallo. Ka inganta rubutu, in ka inganta rubutu kasuwa za ta dawo.
Masha Allah, mun gode a darakta producer Ɗan Azumi Baba ce ɗaya 'yan gurasa.